Year. WAEC ya haɗa mu.
To yanzu gashi kana helikwatar 'yan sanda, me zaka ce?
Ni na san na yi laifi. Ni na san na yi laifi.
Wani ne Ibrahim Khalid ya ce na ɗauko masa wata yarinya na ajiye masa. In an yi kwana 2 zai zo ya ɗauke ta. Shine ranar Lahadi, ni kuma ina jin tsoro, ina so na mai da ita. Wannan ya kira ni ya ce, sai na kira shi na ce zan mai da ita gida. Sai ce dan Allah na ya haƙuri ta ƙara kwana 2. Sai na ce wannan, to ka ji abin da ya ce. Sai ya ce to shi sai an biya shi kuɗi, ba shi zai na zama da ita ba, abokinsa ne.
Ya ce sai an biya shi kuɗi?
Abubakar.
Ya aka yi kuka ɗauko yarinyar?
Amina ce ta ɗauko ta.
Ke kika sa ta ɗauko ta?
Eh.
Dama yarinyar kuna tare, kina sa ta ta ɗauko miki ai mutane?
A'a, mu ba mu taɓa yi ba.
To me yasa kika sa ta?
Khalid ɗin ne ya ce a sa.
To ita wannan da kuka sa ta?
Shi yanzu ina Khalid ɗin?
Shi yanzu ake nema, ana tracking ɗin.
To ai sun ce ke ce uwar gayya.
Eh, saboda har yanzu ba a kama Khalid ɗin ba.
Shi waye Khalid ɗin, ya kuke da shi?
Abokina ne.
Nawa kuka nema? Nawa kuka nema?
Ni ba ni na nema ba, ban san nawa ya nema ba.
Dama kun saba kenan?
Eh, a'a, ba mu taɓa yi ba.
Ita wannan yarinya daman ta san za ku kidnapping ɗin waccan ɗin?
Yara nawa kuka taɓa
Yanzu mu kaddara da kun tafi da ita, nawa za ku nema?
Ni ban san nawa ya nema ba, sai daga baya da aka je police station aka gaya mana nawa ya nema.
Nawa ya nema?
Miliyan 10.
Na yi matuƙar farin ciki da samun wannan lokaci domin in tattauna da ku a kan irin nasarorin da muka samu a tun lokacin da na karɓi shugabanci ko kuma jagoranci na 'yan sanda a jihar Kano, wato ranar 19 ga wannan wata da muke ciki. A halin gaskiya mun samu nasarori da yawa saboda muna bin ƙa'idoji da kuma hanyoyi da shi mai girma Inspector General of Police ya nuna mana. Kuma cikin ikon Allah, ƙoƙarinmu na mu tabbatar da cewa an samu nasara a kan tsaro a Kano, mun samu nasarori da yawan gaske. A misali, mun samu 'yan fashi da makami mutane 27, mun kuma samu masu garkuwa da mutane 14, mun samu masu zambo da cutar jama'a mutum shida, mun samu masu sayar da ƙwayoyi a jihar Kano, mun samu mutum uku, ainihin manya-manyan masu sayarwa. Kuma mun samu barayin motoci guda biyar. Sa'an nan kuma mun samu masu tada zaune tsaye, ma'ana masu wannan masu amfani da wuƙaƙe don karɓo ko wayoyi ko kuma dukiyoyin jama'a, mun samu mutane 46. A haka nan kuma mun sun yi sa'an samun bindigogi AK-47 guda shida da harsasai. Sa'an nan kuma mun yi ƙoƙari mun samo motoci guda 16 wanda aka sace. Sa'an nan mun samu a daidaita sahun nan guda uku. Sa'an nan mun samu mashin mai kafa biyu, mun samo tara. Sa'an nan mun samo wuƙaƙe da adduna irin takobi ɗin nan, mun samu 36. Kuma jiya jiyan nan mun samu masu sai da masu kawo wiwi, mun sami wanda suka kawo wajen irin fasil ɗin mai kama da biredi, mun samu guda 130 wanda kuɗin shi ya kai 2,600,000. Ƙwayoyi waɗanda ko kuma magunguna wanda sun riga sun gama aiki, amma muka kama wani yana canza musu kwalaye domin ya sake shigar da su kasuwa, shi ma Allah ya taimake mu mun kama shi. Saboda ina matuƙar godiya ga gwamnatin jihar Kano da irin gudunmawar da take ba mu. Sa'an nan na yi godiya, ina kuma godiya ga mutanen jihar Kano gaba ɗayansu da ku 'yan jaridu saboda irin gudunmawar da kuke ba mu. Sa'an nan waɗannan 'yan sandan community da aka samu sababbin nan, su ma suna taimakawa. Sa'an nan 'yan sintiri su ma suna iyakan ƙoƙarin su wajen taimakon mu. Sa'an nan sauran waɗanda muke haɗin gwiwa da su kamar sauran jami'an tsaro, su ma suna taimaka mana sosai ko kuma sun taimaka mana sosai wajen samun wannan nasara. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma za mu ci gaba da ƙoƙari don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano cikin ikon Allah. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
A ƙarshe, ya za ku yi da waɗannan waɗanda kuke zargi bayan kun kammala bincike?
Eh to, ka san mu mun Yadda da dokoki, bin dokoki. So saboda haka da zarar mun gama bincike a kansu, to za mu tura su kotu, kotu kuma ta san matakin da za mu ɗauka. Amma za mu bi baya mu tabbatar abin da ya kamata an yi kuma sun samu horo wanda ya dace da su. Master key wanda yake in dai suka samu moto ba wani abin nan, za su iya buɗe ƙofanta kuma su buɗe ignition ɗinta su tafi da ita. Kaga nan duk layin motocin da aka samu ne a hannunsu, kuma ga su nan za ku iya musu tambayoyin da kuke buƙata. Da muka yi recovery ne da kayan aikin da suke amfani da shi, generator da TV da sauransu wanda aka samu su kuma.